Mazauna Libya na kokawa game da halin da suka shiga sakamakon wani aikin kame na 'yan ƙasashen Afirka baƙar fata da hukumomin ƙasar Libya ke ƙaddamarwa a ƙarshen mako a wasu garuruwa na ƙasar. 'Yan Nijar ɗin mazauna Libya sun nuna damuwa ganin ko a baya ga shi kamen da ake musu, ba su san kuma ga kan wani dalili ake yinsa ba. Jami'an tsaro a Libyar ke kai samame a gidajensu na kwana tare da kwashe musu kadarori gami da kuɗaɗe. Wakilinmu na Yamai Gasali Abdu Tasawa ya duba mana wannan batun a cikin wannan rahoton da ya aiko mana.
Bayanai dai daga ƙasar ta Libya na nuni da cewa a ranar Lahadin da ta gabata ce jami'an tsaron ƙasar ta Libya suka kaddamar da kamen 'yan wasu ƙasashen Afirka baƙar fata a gidajensu da wuraren aikinsu, inda suke zuwa da motoci suna kama su suna iza su a gidajen wakafi. 'Yan Nijar mazauna ƙasar ta Libya da dama ne lamarin ya ritsa da su, inda aka kama ɗan ruwa daga cikinsu, wasunsu suka bi daji a yana wasu suka ɓuya a wurare daban-daban. Kuma daga inda suke ɓoye wasu daga cikinsu sun bayyana mana halin da suka tsinci kansu a ciki.
Mamman Abdu ne wanda ake cewa an sai na garin Kyalle-Kyalle, ina nan Libya Barak Shati. Kawai da muga ikuna muna cikin aikin mu muga sun shigo su suna bi suna haka ma sauran dangin mu, suna ƙetare kwalta kuma suna bi suna kama da haka nan. To jiya dai ga jiya sun kama mutane babu adadi gaskiya a zaman da ake. Kuma bamu san ba wannan kamun da suka yi na menene, sun kama mutane su tura gida ne, a wani laifi ne muka yi mu dai bamu sani ba.
Tun bisa jiya sun shigo cikin gidaje inda muke zamani, sun kama an uwata da yawa cikin ɗaki. Ni na wani kyaure ba su ganni ba, Allah ya hidda na hita. Sai na ta cikin wani daji ni da wasu 'yan uwata mu uku mun kwana cikin daji. Abin tun bisa jiya kun yi wance ba. Yanzu kuma cikin halin nake ta da abinci wanda zan ci ma kuɗi na ci abinci wanda su.
Ga mu dai muna leƙe, abincin da za mu ci ma ba mu da shi, ruwan da za mu sha ma babu, hanyar za mu je mu nema babu. A ga Allah a ga Annabi a nema mana sulhu da Allah da Annabi, shugabannin mu su dan agaza ga dangin mu can gurin alike, ba a san lokacin da za a ba mu ba mu san ma inda aka kai su, balle mu san lokacin da za su fita.
Yanzu haka dai kwanaki 3 kenan a jere da jami'an tsaron ƙasar ta Libya a cikin motoci ke yawo suna ci gaba da ƙaddamar da wannan kame. Sai dai 'yan Nijar ɗin sun zargi jami'an tsaron ƙasar ta Libya da ƙwace musu kuɗaɗe da ma dukiyoyi.
Sunana Hamza Mamman a ƙasar Libya, abin da ya tsamari suna ta kai suna rubta mutane hatta da zuwa cikin gida. Kuma idan suka shigo ba duk wanda zai zo ba kai ya zo kama ma lokaci zai zo kwashe dukiyar ka, ai kaga dai ya zama ɓarawo. To haka ne suna nan suna kwakwashe kayan mutane ba su bari wuri wuri da inda Allah ya sa suka shiga to ba su barin kayan ku. Komai ɗauke suke.
Suna cikin ɗakunan mu illa sai an ɗauki kusan kuɗi 10,000 a cikin ɗakin mu, 10,000 an ɗauki kuma 10,000 ko wani alif zama jika 100 yake. Kusan miliyan guda an ɗauki kuma kuɗin ba na mutum guda na ba, masu kuɗin ma kuma an kama su.
To amma ƙungiyar da ke fafutukar kare haƙƙin 'yan Nijar mazauna ƙasashen ƙetare ta bakin ɗaya daga cikin jagororinta Malam Abba Kali ta nuna damuwarta da halin da 'yan Nijar ɗin suke ciki a ƙasar ta Libya, tare da yin kira ga mahukunta da su gaggauta ɗaukar matakan shawo kan wannan matsala.
Hakikanin gaskiya abin da yake faruwa da matasanmu a ƙasar Libya abin Allah wadda ne. Matasan Nijar ni da kaina da na sani sama da mutum 700 a gidan kaso a faɗin Libya 'yan Nijar. Menene laifin shi? Ya shiga Libya babu biza. Yau 'yan ƙasar Libya sun shaida cewa 'yan Nijar ba ɓarayi ba ne, ba mayaudara ba ne. 'Yan Nijar duk inda ka gan shi a ƙasar Libya zuwa shi yake nema. Shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, shugaban adali, maceton ƙasa General Abdulrahman Tchiani ya kamata ya duba halin da matasan Nijar da ke ciki a cikin ƙasar Nijar duk inda ka gan shi a ƙasar Libya zuwa shi yake nema. Shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, shugaban adali, maceton ƙasa General Abdulrahman Tchiani ya kamata ya duba halin da matasan Nijar da ke ciki a cikin ƙasar Libya.
Na dai ƙoƙarin jin ta baki 'yan Nijar mazauna ƙasashen ƙetare kan wannan lamari, inda shugabanta Malam Bubakar Yaye ya bayyana mani cewa suna cikin tattara bayanai akan wannan matsala domin ɗaukar matakan da suka dace a kai a cikin gaggawa. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To a nan kuwa ƙoƙarin da Rasha ke yi na ci gaba da ƙulla ƙawance da ƙasashen nahiyar Afirka bayan juya mata baya da ƙasashen yammacin duniya suka yi sakamakon mamayar da take ci gaba da yi wa ƙasar Ukraine. Yanzu haka ministan harkokin wajen ƙasar Rashar Sergei Lavrov ya isa birnin Conakry na ƙasar Guinea, ƙasar da ke ƙarƙashin ikon mulkin soja bayan kifar da gwamnatin farar hula ƙarƙashin Alpha Conde a baya. Abdulkarim Muhammad Abdulkarim ya yi mana nazari kan yadda Rashar ke ci gaba da samun tagomashi a yanzu a nahiyar Afirka.
Ministan harkokin wajen na Rasha Sergei Lavrov Ya sauka filin jirgin saman birnin Conakry na ƙasar Gini a ranar Litinin, inda ya samu tarba daga takwaransa na ƙasar Morissanda Kouyate. Sannan daga bisani ya gana da shugaban mulkin sojin ƙasar Mamadi Doumbouya. Wannan ce ziyarar Lavrov ta farko a Gini a cikin shekaru 11 tun bayan wadda ya kai a shekarar 2013. Yayin taron manema labarai a Conakry, Mr. Lavrov ya jaddada aniyar Rasha ta ci gaba da yaukaka alaƙa ta fannoni da dama da Gini da ma sauran ƙasashen Afirka ƙawayenta. Kamfanoninmu da ke aiki a Gini na samun tagomashi matuƙa sakamakon kyakkyawar shimfiɗar da ƙasar ke musu wajen ganin sun gudanar da ayyukansu cikin nasara. Muna fatan ganin wanzuwar wannan lamari cikin walwala da jin daɗi. Wannan da yana zuwa ne bayan da dangantaka ta yi tsami tsakanin wasu ƙasashen Afirka da uwar gijiyarsa Faransa da kuma Amurka, har ma suka yanke duk wata alaƙa da ke tsakaninsu, a daidai lokacin da juyin mulki ke zama tamkar wutar daji a ƙasashen yammacin Afirka. Mr. Lavrov ya ce alamu na nuni da cewa tafiyar za ta yi nisa tsakanin Rasha da Afirka. Muna da ƙwarin gwiwar cewa harkokin cinikayya da kasuwanci za su ƙara bunƙasa a cikin wannan ƙawance namu da Gini, ko da yake an ɗan samu koma baya a shekarar 2023 da ta gabata, amma wannan ba zai sanyaya mana gwiwa ba. Nan gaba za mu waiwayi fannin arzikin albarkatun ƙarƙashin ƙasa da na ruwa irin su kifaye da kuma noma, sai ɓangaren makamashi da nufin inganta su. A dai wannan taron manema labarai, Sergei Lavrov bai gushe ba, sai dai ya taɓo batun sake dawo da wata yarjejeniya da ƙasashen biyu suka cimma a baya ta hulɗar diflomasiyya. Ina fatan jaddada muku cewa mu'amalar mu ta